Wannan rahamar da Annabi alaihi zo da ita, ma'anarta shine dukkaninmu a teku muke, dukkaninmu muna cikin teku ne, ta ɓarke mun fada muna ta ninkaya, ruwa zai tafi da mu, dukkaninmu haka muke. Annabi alaihi shi kaɗai ne yake da life jacket, shine suratun najat, irin rigar nan da ake sa falmaran an shiga ruwa ba za a nitse ba, ita saki gaba ɗaya. Wanda duk kaga ya halaka to bai riƙe ta ba, wanda ya riƙe ta to fa ya tsira. Shine ma'anar ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Ya zo da ɗaukun najati, ya zo da suratun najati, ya zo da life jacket ya saki a cikin matsalar rayuwa ga baki ɗaya. Wanda ya riƙe ya tsira, wanda ya ƙi riƙewa shi ya halaka. Shi yasa a ƙarshe yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Na muku jama'u ne muku alƙawari duk al'umma ta zai shiga aljanna sai wanda ya ce baya so. Sai suka ce wa man ya aba ya rasulullah, wa zai ki? Sai ce man ada'ani da kalal janna wa man asani faqad aba. Wanda duk ya bi ni to zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba mun to ya ki. Saboda haka wannan rahamar tana nan a nan duniya za a ci gajiyarta, a kuma lahira za a ci gajiyarta in an riƙe Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka muke fatan wannan rahamar ta Annabi alaihi salam Allah ya game mu da ita da mahaifanmu da kakanninmu ila yawmil abin da ya sama, sannan kanmu da zuri'armu kuma ila yawmil qiyamati.